Fa ku zo mu tattauna akan GMO, wato abubuwan da Bill Gates ke shirin kawowa Najeriya. Game da kowa sani, wannan shine zazzafan topic a Najeriya a halin yanzu. Domin wasu 'yan Najeriya sun ce fa abubuwan da yake shirin kawowa fa yana kawo rashin haihuwa da kuma kansa da kuma sauran cututtuka. Amma ba tare da lokaci ba, ku zo in gaya muku abin da ke faruwa. Ba tare da lokaci ba dai, kun san Bill Gates na ɗaya daga cikin manyan manyan masu kuɗin duk duniya. A cikin 'yan kwanakin nan ya kawo ire-iren wasu shukoki da ake lakabi da GMO Najeriya. GMO a turanci yana nufin genetically modified organism. Bayan muku bayanin sa a sauƙaƙe. Misali akan ɗan adam shine kamar namiji baki wulik ya auri mace fara sol, sai su haifi yara farare sol. Idan kuma aka ci sa'a, za su iya haifo yara baƙaƙe wulik. To kun ga kenan haɗuwar mutane biyu ya sa an haifo da yara kala daban-daban. Wanda haka na nufin kenan kowane ɗan adam yana da ƙwaya halitta a jikin shi. Idan kai dogo ne ka auri gajeriya, idan ka ci sa'a 'ya'yan suka yi halittar ka, yaran za su yi tsawo, idan kuma matar suka yi za su yi gajarta. To yanzu an yi sabon technology da yake bada dama idan alal misali kana son 'ya'yanka su yi farar fata ko kuma su yi wani kala da kake da shi, za a iya zuwa a editing ɗin wannan ƙwayoyin halittar taka ma tun kafin ma yaron ma ya shiga cikin ƙwan mahaifiyarsa. Kuma sai ga cikin ikon Allah yaran sun yi wannan, an yi editing ɗin gene ɗin nan, yaron ya fito da kamannin da kake so. To ba kan adam zamu yi magana ba, akan irin shukokin da Bill Gates ya kawo Najeriya zamu yi magana. To su ma kamar da kowane ɗan adam yake da genes ɗin shi da genetics ɗin shi fa, kowace shuka da gani tana da irin nata. Ko a kaji da ka sani za ga an yi kaji kala kala, wasu an yi modifying ɗin gene ɗin su za su na yin kwai akai akai, wasu kuma a cikin sati 4 sun gama girman su. Amma asalin kajin da muke da su fa za su ɗauki satuka kafin su girma. To shi ma mun kula, alal misali Bill Gates yana ɗauke da apple kala daban-daban. Wani apple ɗin kore ne, wani yellow ne, wani pink ne, wani da sauran dai kaloli daban-daban. To duka an yi modifying ɗin su. To shi wannan editing ɗin da ake na genetically modified gene wannan organisms, idan alal misali masara tana fitar da gemu guda ɗaya ko ɗa ɗaya a cikin shuka ɗaya fa, idan aka za ta iya fitar da guda shida ko takwas. Wani bishiyar mangwaro ne za a canja ya dinga yin manyan manyan 'ya'ya. Komai dai a canja shi, a editing ɗin shi ya koma yadda ake so yi. To waɗannan irin shukokin da aka an riga da an canja musu genes ɗinsu ɗin nan fa ya kawo Najeriya. Kwanan ne fa zazzafan cece kuce balle a Najeriya. Wasu mutane suna ganin da cewa wannan canjin da aka yi wannan ƙwayoyin halittar da ire-iren nan fa zai iya kawo kansa da sauran cututtukan da ba a san iyakarsu ba. Wasu kuwa suna ganin da cewa fa eh, tabbas wannan abin fa zai kawo ƙarshen yunwa a arewa a Najeriya baki ɗaya, domin ka shuka masara guda ɗaya ta fito maka da gemu takwas, saɓanin da ɗaya ko biyu take fito maka da shi. Kun ga zaka ci riba da kuma sauransu. To amma matsalar shine fa nan gaba sai ka dinga komawa fa ka dinga siyo iri, kamar ka buɗe masa hanyar kasuwanci. Da kuma in ba a wasa ba zai kore mana irin da muke da shi na shukokinmu na gargajiya a Najeriya. Amma ta ɗaya ɓangaren akwai manyan manyan likitoci da kuma manyan manyan scientists suka ce fa ba abin da zai samu mutane da sun yi amfani da wannan genetically modified organisms. Babu wata kansa, babu wani abu, kawai surutan mutane ne nan. Domin scientifically babu wata shaida da take tabbatar da cewa waɗannan abubuwan suna saka kansa ko wata cututtuka na zamani. Amma da kan gaya muku wannan topic da ake ɓarje gumi akan shi, kuma ni ma ne zan buɗe muku ƙofa in tambayi ra'ayin. Shin kuna ganin da cewa abu ne mai kyau a fara amfani da wannan abun a Najeriya ko ku gaya min ra'ayinku a comment section? Allah samu dace. Yau wani abu da ban gaya muku ba shine genetically modified wannan abubuwan da aka kawo fa, akwai wani ƙwayoyin halitta da aka sa musu fa da ƙwaro ba zai iya cin abin da shuka ta fito da shi. Yes, kun san akwai shukokin ko in ce bishiyoyin da ƙwari ba sa iya ci ko? To an riga da an canja waɗannan genetically modified ko in ce GMOs ɗin nan fa, an riga da an canja musu genes ɗin ta hanyar da ba za su bari wani ƙwaro ko wani abu ya ci maka abin amfanin gonarka ba. Ko da wake ne ko za ka ajiye shi shekara da shekaru, ƙwaro ba zai iya cin shi ba. Kun ga wannan kusan za a ce ci gaba ne ko kuma da me ra'ayinku? Ma da kwansa Allah samu dace.